Bai goce ba. Bai goce ba.
A rubutun da yake na'ura.
Bai goce ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, sarkin sarakuna, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawansa ya saka da fuskokinmu a wannan rana mai albarka, yau Lahadi, 2 ga watan Rabi'ul Akhir, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina yau 1440 daidai, wacce ta yi daidai da 10, haka ne? Yau 9, ya 9 ga watan 12 kalandar Nasara, yau 2018. Za mu ci gaba da karatu a cikin wani littafi mai albarka, Tariqu Salihina ila Rabbil Alamin, na Wahid bin Abdussalam Bali rahimahullah. A wancan sati muna cike mun fara bayani dangane da ainihin fadlu siyami thalathati ayyamin min kulli shahrin, la siyama al-ayyam al-bid. Falalan da ke cikin yin azumin kwana 3 a kowane wata, musamman ma al-ayyam al-bid, kwanaki guda 3. Idan ka ce al-ayyam al-bid, su ne ainihin 13 da 14 da 15, wanda ainihin mun karanta hadisai dangane da ainihin wato ainihin falalar yin azumin a kowane wata idan watan ya shigo, kamar yadda ainihin muka shigo cikin watan ainihin Rabi'ul Akhir. Wato idan ka yi watan goma sha watan, wato goma watan ya kai 13, sai ka yi azumi ranar 14, ka yi azumi ranar sha ainihin biyar, ka yi azumi. Da haka waɗannan ranakun 13 da 14 da 15 aka fi son ka yi azumi a cikin kowace wata. Wanda mai bayani a wancan sati kan cewa inda za ka fara tun daga ainihin yau ko wancan sati ka fara tun daga 1 ga wata, ka yi ɗaya, biyu, uku, ta yi. Ko misali yau gobe ainihin Litinin ka fara, gobe 10 kenan ko 10 ga wata, sai ka yi ainihin a yaso shi gobe a 3 ga wata, sai zamana gobe ka fara, ka yi uku ne a cikin watan, ta yi. Amma abin da aka fi so shi ne ainihin za ka yi wannan wato azumin, ka yi ainihin ranar 13 da ranar 14 da kuma ranar 15, shi ya fi. An kiyaye da kyau. Mun karanta hadisi na ƙarshe wanda ainihin wancan sati a kansa muka tsaya, ruwayan ainihin Abu Huraira, wato wanda ainihin ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ruwaya ta Abu Huraira, Imam Bukhari da Muslim dukkan su sun rawaito wannan hadisi. Abu Huraira a wancan sati, kamar yadda ya labarta mana, yana cewa: "Ausani Bi thalath, badadina masoyina ya min ainihin wasiya da abubuwa guda uku. La ad'uhunna hatta amuta, ba zan daina yin su ba, ba zan rabu da su ba har mutuwa ta riske ni. Saumi thalathati ayyamin min kulli shahr, yin azumin kwana 3 a kowace wata, wa salatin duha, da kuma ainihin azumin wato sallar walha, wa naumin ala wutrin, da kuma yin nafila kamin na kwanta. An fahimta da kyau, naumin ala wutrin, wato yin nafila, yin sallar wutiri kamin na kwanta. Wannan idan ka ce wutiri ana nufin rakawoyi 11 ga baki ɗaya ana kiransu wutiri, 13 ga baki ɗaya ana kiransu wutiri. Idan da raka uku kawai za ka yi sunanta wutiri. An fahimta da kyau, da haka idan aka ce wannan wutiri to ana nufin ga baki ɗaya raka'a 13 ne ko 11 ne ko tara ko biyu kai ka kara da ainihin raka ɗaya, ga baki ɗaya ana kiransu wutiri. An fahimta da kyau. To manzala sallallahu alaihi wa sallama, in ji Abu Hurairah, ya ce ya yi mana wasiya da yin abubuwa guda uku wanda ba zan yadda wato da ƙyale a ce ban yi su ba har sai mutuwa ta riske. Wannan hadisi kamar da Imam Bukhari, wato Abu Hurairah ya rawaito, Imam Bukhari da Imam Muslim duka su rawaito wannan hadisi. Yau za mu tashi akan hadisi na gaba a ƙarƙashin wannan babi. Ma ce wa fi sahihaini an Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma qala قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عبد الله، ألم أخبر أنك تصوم النهار وتقوم الليل؟ فقلت: بلى يا رسول الله. قال: فلا تفعل، صم وأفطر وقم ونم، فإن لجسدك عليك حقا، وإن لعينك عليك حقا، وإن لزوجك عليك حقا، وإن لزورك عليك حقا، وإن بحسبك أن تصوم كل شهر 3 أيام، فإن لك بكل حسنة 10 أمثالها، فإن ذلك صيام الدهر كله. فشددت فشدد علي، قلت: يا رسول الله، إني أجد قوة. قال: فصم صيام النبي الله داود عليه السلام ولا تزد عليه. قلت: وما كان صيام نبي الله داود عليه السلام؟ قال: نصف الدهر. فكان عبد الله يقول بعدما كبر: يا ليتني قبلت رخصة النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim duka su suka rawaito wannan hadisi. Malaka fa fi sahihaini, idan muka duba cikin Sahih Bukhari da ainihin Muslim, an Abdullahi bin Amr bin al-As, an rawaito daga ainihin Abdullahi dan Amr bin al-As radiyallahu anhuma, Allah ya kara yarda ga Abdullahi da mahaifinsa Amr. Kana ya ce: qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce da ni: ya Abdullah, ya kai Abdullahi, alam ukhbar annaka tasumu an-nahara wa taqumu al-layl? Ashe ba an bani labari ba cewa kana ainihin wata tasumun nahara, kana azumi a yini, wa taqumu laila, sa'an nan kuma kana tsayuwar dare. Gabaki dai a rayuwarsa azumi yake yi. Idan garin Allah ya waye to shi bai da aiki sai azumi, rayuwarsa kenan, shi abin da tashi shi kenan, babu ranar hutu. Sai aka baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama labari ga irin aikin Abdullahi bin Amr bin al-As. Annabi sallallahu alaihi wa sallam da aka bashi wannan labari cewa ga Abdullahi yana azumi baya hutawa, sannan idan dare yayi kiyamun laili zai hankali ya waye, rayuwarsa kenan. Dare in dare yayi kiyamun laili hankali ya waye, idan gari ya waye kuma azumi yake yi, kuma an sai ko ya aji, ma'ana babu ranar hutu. Sai labari ya riske manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama da labari ya zo masa, sai yake cewa ainihin Abdullahi, sai ya tambaye shi: ya Abdullah, ya kai Abdullahi, alam ukhbar annaka tasumu an-nahara wa taqumu al-layl?
Ashe ba an bani labari, ashe ba an bani labari ba cewa kai din kana azumi a yini, wa taqumul layl, sa'an nan kana tsayuwar dare. Da ma kiyaye da kyau, ba azumin ne bai halatta ba, ba kiyamun laili ne bai halatta ba, sai dai siffar yadda ake yi din shine bai dace ba. An kiyaye da kyau, kiyamun laili mun karanta hadisai sun bayyana yadda ainihin manzala sassa ya bayyana mana yadda ake kiyamun laili. Sahabbai sun rawaito mana yadda manzo Allah yake kiyamun laili. Aisha ta rawaito mana yadda manzo Allah yake kiyamun laili. An fahimta da kyau, daga kiyamun laili abin alheri ne, abin kirki ne, mutumin kirki shi ke kiyamun laili. Azumi mutumin Allah shi ke kiyamun laili. To amma siffar yin azumi din yaya ake yi? Kiyamun laili din siffa din yaya ake yi? Jama'a an fahimta da kyau. To shine ainihin idan kana ibada, in akwai kuskure a cikin ibadan naka sai a yi maka gyara a cikin ibadan naka. Jama'a an fahimta da kyau. A ibada idan tana da asali, idan kana yi, in akwai kuskure sai a gyara maka domin ka ainihin yadda ake so, domin ka samu ladan auren Allah. In ko ba ta da asali, sai a bayyana maka ibadar da ta kake, ibadar taka ba ta da asali, da ka karbu da ita, barin ta ita ce bin Allah da manzansa. Jama'a na fahimta da kyau. Da haka wannan da labari ya zo ainihin ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya tambaye shi, an ba da labari an ce kana yin azumi idan gari ya waye baka hutawa, sa'an nan idan dare ya yi kiyamun laili kake yi, nan ma baka bacci. Fa qultu, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, sai ni Abdullahi sai na ce bala ya Rasulullah, tabbas haka lamarin yake, yadda labarin ta zo maka haka take. Jama'a an fahimta da kyau, kamar yadda muka sha bayani, wannan tambaya inda ya ce na'am, kaga bala da na'am duk amsawa ne ko? Amma inda ya ce na'am, da ya ainihin ya karyata labarin da ya zo ga manzon Allah. Amma sai ce me? Bala. Bala ne ya tabbatar da me? Wato aikin da aka dora wato yake yi din haka ne. Kamar ka ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, ashe ba Allah ne bi ahkamil hakimin, mafi hukunci masu hukunci ba. In ka ce na'am, ka ce ba Allah ba ne, amma ka ce bala, ka tabbatar. Da haka a lokacin da Ibrahim alaihi salam ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta, ya Ubangiji ka nuna min yadda kake tada mamata. An bayyana da kyau. Sai Allah ya tambaye shi awalam tu'min, shin ba ka amince ba ne, ba ka yadda ba ne cewa ana ina iya tada mamata ba? Sai ya ce bala, bai ce na'am ba, ya ce bala, ni ya ce tabbas na tabbatar, bala walakin liyatma'inna qalbi, sai ne na bukaci ka nuna min yadda ake tada mamata da domin na kara samun nutsuwa. An bayyana da kyau. Da wayannan yadda idan aka maka tambaya, to idan da larabci ne za ka amsa da kalmar mai bala. Da aka ainihin annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya tambaye shi ainihin ashe ba an bani labari cewa kana azumi idan gari ya waye, sa'annan idan dare ya yi ba ka barci sai kiyamun laili. Fa qultu, sai ya ce bala ya rasulullah, haka labarin yadda aka baka labarin haka take. Azumi nake yi da yini, kiyamun laili nake yi a dare ba barci. Kana sai annabi ce shi fala taf'al, to kada ka sake aikata wannan, ka daina yin azumi kullum ba hutu, kiyamun dare kuma ka fara kiyamun laili gaba ki babu hutu babu bacci. Nan ya ce fala taf'al, kada ka aikata haka, ba haka ake ibada ba. Sai manzo Allah ya nuna masa yadda ake ibadar, sai ya ce sun ka yi azumi wa aftir, kuma ka sha ruwa. Me ake nufi? In ka yi azumi yau, gobe ka yi me? Ka huta. In ka yi azumi yau, gobe ka huta. In ka yi azumi yau, gobe ka huta. Shi ne sum wa aftir. Amma ka jera azumi gabaki da babu hutawa sai Ramadan. Amma duk wani azumin da za ka yi shi gabaki ɗaya har ka karasa wannan azumin ba ka yi sunna ba, Sai Ramadan. Kamar da muka yi bayani a Sha'ban, manzo Allah bayan ta gaba ɗaya. A cikin watan Sha'ban manzo Allah bin azumi da yawa ko? A cikin wani makaranta a baya, babu watan da manzo Allah bin azumi mafi yawa a ciki, kaso mafi yawa a cikin irin watan Sha'ban, amma nan ma baya kara san watan Sha'ban gaba ki ɗaya. Jama'a, an fahimta da kyau? Da haka duk wani azumin da zaka yi na nafila, bai halatta ka yi watan gaba ki ɗaya ba, ko kuma dai ka zabi ka ɗauka a rayuwarka gaba ɗaya kai kullum zaka yi azumi babu ranar hutawa, bai halatta ba. Da haka manzo Allah ce fala taf'al, kada ka aikata yadda kake yi din ka daina, amma sun ka yi azumi, ba a hana ka yi azumi ba, azumin ka yi, wa aftir, kuma ka huta. Yau in ka yi, gobe ka sha ruwa. Abin da kyau, jibi in ka yi, gata ka sha ruwa, haka za ka rinka yi kana hutawa. Wa kum, sa'annan ka yi tsayuwan dare, wannan kuma ka yi barci. Ma'ana ba a son gabaki ɗaya kuma ka raye daren gabaki ɗaya, ka ce ne an yi ba da baccin dare, kiyamun lai nake har gari ya waye, nan ko bai dace ba, nan ko ba daidai ba ne. An fahimta da kyau? Idan ka yi kiyamun laili har gari ya waye, ba ka birge ba, ba ka birge ba. Birgewanka shine ka kwanta ka tashi ka yi kiyamun laili. An fahimta da kyau? Ko kuma ka yi kiyamun laili, in ka gama ka kwanta, amma ka yi ka raye daren gaba gida har gari ya waye, ba ka birge kowa ba, ban ba ka yi sunna ba. An fahimta da kyau? Ka saba wa sunna ne. Da ka kaga kenan idan za ka yi ibada, yanzu ta kana bin mai za ka yi ibada daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka yi ibada sunanta ibada, matuƙar ba ta dace da mai karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, za ka samu matsala. An fahimta da kyau? To ainihin da ka bin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine daidai. Jama'a, an fahimta da kyau? Wannan shine ainihin wato ainihin abin da ya kamata mu kiyaye. Zaka duk wata ibada in zaka yi, ka binciki malamai, ka tambayi malamai yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai, yaya sahabbai suka yi wannan ibada, ya suka karantar da almajiransu. Akan wannan zaka gina ibadarka. An fahimta da kyau? A wani ya tambaye Imamu Malik, wani ya tambaye Imamu Malik, ya Imamu Malik, zan je na yi umra ko aikin haji, amma ni harami na ni da zan yi, zan doka zan zo harami na ne tun a gidana, ba daga ainihin Zulhulaifa mikati ba, shi a gida zai ɗauki ainihin harami. Sai Imamu Malik ya ce kada ka aikata haka ne. Imam Malik ya ce bai halatta ba, zo inda ake ɗauka a mikati, kai ma kai ne, sai kai ma ka ɗauka. Sai ce ya Imamu Malik, daga gida na ne ba mai laifin wannan. Sai Imam Malik ya ce ina gudu, ina guje maka wata fitina. Sai ce wani irin fitina kuma? Mali nawa ne tsakanina da inda ake ɗauka? Gwargwadon abin da kawai na rage kawai, mali nawa ne? Sai ce ka kiyaye, ai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Ma'ana wa'an falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, wa'annan da suke saba umarnin manzon Allah su kiyaye an tusibahum fitna, ko da wata fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko ta azaba mai radadi ta shafe su. Kaga kenan idan lokacin da zaka yi ibada ya zato me ka yi shi daidai da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kada ka kara kada karai, daidai yadda ya zo maka da gwargwadon yadda ya zo maka, gwargwadon yadda zaka yi ibada. Amma kada a karantar da kai ka ce to ni bari na kara ko kuma ni na rage, bai halatta ba. Da haka ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya karantar da yadda ake azumi, shi ya yi azumi, sahabbai suna azumi, sai ga ɗaya daga cikin sahabban shi kullum yake azumin ba ranar hutawa, kullum yake kiyamun laili ba barci. Sai manzo Allah ce shi kada ka sake ainihin azumin ya zato kullum babu hutu, kada ka sake yin kiyamun laili ba barci. Ya ce sun ka yi azumi wannan ainihin wa aftir, sa'annan kuma ainihin ka sha ruwa, wa kum, sannan ka yi kiyamun laili, ka tashi ka yi tsayuwar dare, wannan sa'annan ka yi mai ka kwanta. In kana son ka yi kiyamun laili, yi kiyamun laili, sannan ka sake zuwa ka kwanta.
Jama'a, an fahimta da kyau, haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fada masa. Me dalili? Sai manzo ce fa inna li jasadika alayka haqqa, domin gangan jikinka yana da haƙƙinsa. Jikinka yana da me? Yana da haƙƙi, ya kamata ka bashi haƙƙinsa. Wani idan ya kiyamun laili, idan gari ya waye, ba kai bacci gaba da ko to gari ya waye kai sallar asuba, sai ka ga barci, ba ka iya fita kasuwa. In ka je kasuwa ma kana barci. Iya an tambaye ka ya kake barci ba ka kasuwa, to wallahi jiya dare bai barci ba. Me hana kai barci? Kiyamun laili baka tayi wallahi. Kaga aiki yayi zama ya san shi yan bariki su jago kenan. An bai ta kaga samu matsala. Yanzu kiyamun laili ya hana ka neman abinci, kiyamun laili ya hana ka neman abinci. Kaga kenan wannan kuma daidai ba ne. Ya kamata ka yi kiyamun laili, ka samu ka dan kwanta, ka tashi ka yi kiyamun laili, ko kuma ka yi kiyamun laili sa'annan ka kwanta domin ka samu ƙarfi idan ka tashi ka iya fita kasuwa. Da ba an fahimta da kyau. Da ka manza ce fa inna li jasadika alayka haqqan, ka sani cewa lallai gangan jikinka, jikin naka, lafiyar jikinka da haƙƙi a kanka. Wani kullum rashin lafiya, ciwon jiki, ciwon kai, ciwon kaza, rashin bacci na ciki. Kana fama da ciwon kai baka samu, kana shan magani baka samu lafiya. Ka daina shan magani, ka rinka ainihin samun bacci da daddare. Alal akalli ka samu awa ainihin 4 ko 5 ko 6 kana bacci a cikin dare. Awa nawa ne? 12 ko wani lokaci zama 11:30. To ka samu alal akalli ka samu awa 8 kana bacci mana, ka ji za ka samu lafiyar jikinka. Ragowar ainihin awa 2 ko 3 ne ka tashi kai masa kiyamun laili da sauran abubuwan da ya kamata ka yi. Amma ga baki ne kai ba za ka yi bacci ba, sai ka tashi kana fama ciwon kai baya jin magani, ga ciwon jiki, ka kasa gane me ke kawo maka ciwon jiki, ka sha magani, ka sha magani, ka ce magani baya aiki. A'a, kai ne ka ainihin ba ka samar masa maganin da zai masa aiki ba. Me ya maganin zai masa aiki? Bacci. An fahimta da kyau, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ya ce wajen a nan laila libasa, ko dare zan mai sutura ne. Lokacin ainihin wato dare idan lokacin zama sutura, wato ana buƙatar dare idan to lokacin sutura ne, ko idan to lokacin da zaka samu mai hutu a jikinka. Da rana wata annan nahara ma'ashan, da rana ko lokacin neman mai abinci ne, ba lokacin barci ba ne. To lokacin neman abinci kuma lokaci ba kake jin barci, to yaya kenan? Kaga an samu ainihin matsala. Da haka a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa fa inna li jasadika alayka haqqan, ka sani cewa lalle gangan jikinka, jikin naka yana da ainihin haƙƙi a kanka. Wa inna li ainika alayka haqqan, idanunka suna da haƙƙi a kanka. Rashin bacci yana sa idanunka su yi ja, sa'annan suna iya sa maka ciwon ido, sa'annan yana iya sa idanunka su yi rauni, ganin ka yi rauni. An fahimta da kyau, rashin bacci idan idanunka baki ɗaya suka yi nauyi, wani lokaci idan ya idon ya yi nauyi sai kai ga ciwon kai. Saboda me ya kawo ja maka wannan? Rashin barci. Ya zo kai ga ciwon idon, ciwon ido, ciwon ido, har ya zo kai ga idanun su yi rauni. Yanzu a zo a kai lokacin da bai kai ka yi amfani da glass ba, ka fara amfani da glass. A kai lokacin da ya kamata in baka takarda ka karanta ya gagara karantawa. To kaga kenan yawanci abin da ke jawo musu rashin barci. An fahimta da kyau, rashin baiwa idon haƙƙinsa. Idan kullum ba za ka yi ainihi ya ba da ainihin idonka haƙƙinsa ko da wata awa 3 ko awa 4 ko awa 5 ba, to za a iya samun matsala wato ga ido din. An fahimta da kyau, za ka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa inna li ainika haqqan, idanun naka jijiyoyi ne waɗanda suke ainihin wato baiwa ainihin idanun naka suke kake iya gani. Da ka duk sa'ad da bacin baya samuwa, to jijiyoyin sai wato suna rauni ne, suna rauni ne. Kai kana ɗauka cewa ainihin wato wani abin alfahari ne da haka, ko wani abin wato wani abin da ya kamata abin yabawa ne gare ka. A'a, ba abin yabawa ne a gare ka ba, matuƙar baka yin bacci to zai iya kawo maka illa na rashin ainihin wato rashin bacci ne. Kamar da muka yi bayani ko a jiya, kada ka yadda wato ana son ka yi na ka yawan ta ainihin yawan nafila, amma ko ba a son kuma ka rinka raye dare kuma ga baki ɗaya.
Ya zanto kana iya barci. Annabi ya ce wa inna li ainika alayka haqqan, lallai idan ka yana da haƙƙi a kanka, jikinka yana da haƙƙi a kanka. Wa inna li zawjika alayka haqqan, idan kai ba tuzuru ba ne, ba goro ba ne, matarka tana da haƙƙi a kanka. Haka ne ko ba haka ba? Matarka tana da haƙƙi a kanka. A wannan dare da kake raya cikin dare ga baki ɗayan, watakila wannan lokaci matarka tana kwance tana zaki, tana jin haushin kiyamun lailin naka, tana da buƙatar ka a wannan lokacin. Kai ko da ba ta da buƙatar ka a wannan lokacin, ana buƙatar ka raba dare, ka yi bacci, ka yi kiyamun laili, ka kwanta kusa da ita ta dan ji jimin jikinka. Ko da ba komai, tana da haƙƙi ka kwanta jikinta. Jama'a ana fahimta da kyau. Dan haka kada ka yi tunanin cewa in an ce mata tana da haƙƙi a kanka, ana nufin cewa ainihin kusanta ta ainihin sunna shine a tana da haƙƙin kwanciya jikinta ne. A cikin mayafi ɗaya kuna kwance ne, tana da wannan haƙƙi ne ka bata. An fahimta da kyau. Sama da kullum kana cikin kiyamun laili, kullum kana cikin kiyamun laili ba daidai ba ne. Annabi ya ce wa inna li zawjika alayka haqqan, matarka tana da haƙƙi a kanka. Haƙƙin dare abubuwa ne guda nawa? Uku. Wato barci, kiyamun laili, da mai da matanka. Waɗannan a cikin dare suna da haƙƙi a kanka. Sai manzon Allah ce wa inna li zawrika alayka haqqan. Li zawrika, zawrika a nan ay dhaifuka, bakonka, zawr bakonka, ko ce zawr bi mana za'ir, mai ziyararka, mai ziyartarka, bakonka kenan, yana da haƙƙi a kanka. Wa inna li zawrika, bako a cikin dare zai zo ƙarfe 1 ko ƙarfe 3 cikin dare zai zo, da safe zai zo. Bako ya zo kana barci. To idan bako ya zo a gidanka yana da haƙƙi a kanka, matukar ka karɓi shi da haƙƙi a kanka, haƙƙin bakwantaka, haƙƙin bakwantaka. Yau an wayi gari ana gudun bako ko? Ba ma son bako. Zamanin da muke ciki kenan. Watakila wani ya ce ai akwai matsalar yanzu Boko Haram, ba ka san wanda zai zuwa. Tun kafin Boko Haram ne muke gudun baki, tun kafin Boko Haram muke gudun baki. Duk wanda ya rayu a kauye ya san cewa iyayenmu sun taso a gidan, idan suka yi gini akwai zaure. A zauren ne za a yi wani daki a ciki, wanda ba yi daki ba zauren da za a gyara shi ga babban ainihin taron a kwance, ta yadda idan bako ya zo inda za su ki bako yana da kwanonsa ta musamman. A yau gidajen da muke ginawa, ina gida, ina ɗakin bako?
Randan sama daban da ruwa.
Randansa daban da ruwa, komai an yi masa. Idan bako ya zo baya son tafiya. Wani bako ne malami ne, wani bako ne dan kasuwa, wani bako ne kaza ne, ya zauna yi wata 3, wata 4 na cikin gidan yana zauna. To yau dan Allah idan bako ya zo, da talakawanmu da malamanmu da 'yan kasuwanmu, bako ya zo yau ina muke da shi inda zai zauna? A gidajen manya-manyan gidajen Lagos din, sai ka iske ga katafaren gidan, daga shi sai matarsa ƙwaya ɗaya, sai kuma 'ya'yansa guda uku, sai sauran kuma dakunan kuma beraye da ke yawa shi. Babu ɗakin bako. Inda bako zai zo sai ce kai shi hotel. Wayewa ne ba wayewa ba ne, ci gaba ne ba ci gaba ba ne, ci baya ne a addini. Bako kana da halin ka gina gida, ya zanto gidan naka akwai mai, akwai ɗakin baki. Yau ba daidai ba ne bako ya zo sai a kai shi masallaci. Wai a kai shi masallaci, ba masallaci ne haramu ba, masallaci shi ne ma mafi daidai. Amma an kai lokacin da wadata ta samu, an samu wadata, ba irin wadatar da ake da shi ko irin halin da ake a zamanin manzon Allah ba. Zamanin manzon Allah ne babu wadata a wancan lokacin. Da haka idan bako ya zo babu inda za a sauƙi saboda rashin wadata, masallaci ake kai su. Daga nan aka samu ahlus suffa ko waɗanda suke kwanciya a masallaci suna karatu alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kusan wani mutane 70 da wani abu. An bai da kyau, to amma yanzu wadata ta samu. Ya kamata gidajen namu kamar da iyayen da kakanni suka saba da wannan, ya zanto muna da gidaje na baki. Jama'a an fahimta da kyau. To amma babu wannan. To da aka kuma aka rasa wannan kuma, da aka rasa wannan kuma sai zanto kuma albarkar rayuwar sai ta kuma ainihin ja baya. Arzikin sai ta zo babu albarka a ciki, sai ta zo to kuma ainihin zaman lafiya kuma babu ita. Jama'a ana fahimta da kyau. Da haka wannan shi manzo ce wa inna li zawrika alayka haqqan.
Makocinka, wato ainihin bakonka da haƙƙi a kanka. Bako idan ya zo ya zanto yana da haƙƙi da zaka sauke da shi, zaka saukar da shi a gidanka gwargwadon kwana 3, wajibi da ka ciyar da shi a gidan, wajibi da ka ciyar da shi a gidan, abin da zai ci, abin da zai sha. In ya zai wuce kwana 3, ya halatta ka nuna masa kasuwa, sai ka nuna masa yadda ke shiga ke fita. Ka san wani bako zai yi wata 3, wata 4, kullum bako yake. Eh, kullum bako yake. To ka yi kwana 2, kwana 3, to shi ke da sa nuna masa kasuwa. Idan kuma kasuwanci, watakila wani kuma kowane da irin abin da ya kawo shi, ya danganci wani irin bako ne. Akwai bako da ke kanin ka ne, akwai bako da wanda kauyen ku ne ɗaya, akwai bako da ba ka san inda daga ina yake ba. To kowanne idan ya zo, hakki ne a matsayin na musulmi ka karɓe shi. To amma yau muna bayani a karɓi bako, a ina za mu sauke bako?
Babu.
Babu. A gidajen mu babu da wurin baki, masaukin baki. Sa'annan a ƙungiyoyin mu ga baki ɗaya, na ƙungiyar Izala ce, ta ƙungiyar Darika ce, ta ƙungiyar Kadiriya ce, wata ƙungiya ne, duk wata ƙungiya ba ta da inda take sauke bako.
Na'am.
Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai. Dole ne idan babu da irin wannan, zato akwai gida da aka samu ko a gina wuri musamman ta saukar masaukin baki. Idan to akwai masaukin bako, kowane bako idan ya zo kwana 3 ne za a bashi kwana 3. Daga nan sai ka samu ka nemi inda za ka nema, domin wani kuma idan aka buɗe masa wani ga masaukin baki, shi kuma da ya zo samu daki ya zama wurin lafiyayye, ga AC ga komai, shi ma ya miƙa kafa kenan. An fahimta da kyau? Wannan kowanne ya kamata kiyaye. Da aka takaicin abin da ake bayanin bako, wato yana da ainihin ai ba wasu da kalma ya ce bako ka menene ka? Ya ce annabinka. To kaga kenan wani bakon da arzikin sa yake zuwa. Wani bakon idan ya sauka gidanka, idan bako ya sauka gidanka, watakila sai da sanadiyarsa abincin gidanka idan ya ci, sai Allah ya haɓaka maka arziki a gidanka.
Allahu Akbar.
Sanadiyar wani saukan wani bako a gidanka, yana shiga gidanka, yana shan ruwan gidanka, sai Allah ya kawo albarka gidanka, sai ka iske anya ya buɗe maka. To amma baka da wurin da zaka sauke bako, ko baka ma buƙatar bako, bakon sai wanda yake ganin ka, sai wani kanin nasa ba baya buƙatar sa. Wannan ba daidai ba ne, wannan ba daidai ba ne. Jama'a, mu yi ƙoƙarin mu kiyaye, mu gyara ainihin wannan rayuwa din, mu yi ƙoƙarin mu gyara ainihin wato ainihin wannan rayuwa din, mu yi ƙoƙarin mu gyara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa inna li zawrika alayka haqqan, lalle ainihin bakonka kuma ka sani cewa bakonka yana da hakki a kanka, hakkin da ya kamata ka bashi, hakkin da musulunci ya bashi ka bashi. Wa inna bihasbika an tasuma kulla shahri, kuma lalle ya ishe ka kayi azumi a kowane wata. Wa inna bihasbika an tasuma kulla shahri, kuma ya lalle ya ishe ka ka a ce kayi azumi a kowace wata salasata ayyami, kwana 3. Kowane wata kai azumin kwana nawa? Kwana 3. Wannan azumin kwana 3 a kowane wata din ya ishe ka. Ma'ana azumin kullum din ba daidai ba ne, amma ka mai da azumin kowane wata kai azumin kwana nawa? Kwana 3 a ciki. In ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce fa inna laka bi kulli hasanatin ashra amsalha. Wannan idan kai azumin kwana 3 a kowace wata din, to lalle kana da ga kowace kyakkyawan aiki, kowace kyakkyawan aiki din kana da ainihin ashirata amsaliha, 10 kwatankwacinsa. Ma'ana a kowane wata muna da kwana 30 ko 31 babu. Da haka idan kai kwana 3, kowane kwana ɗaya din za a baka ladan kwana 10 ne. Ma'ana idan kai kwana 3, 13, 14, 15, kana da kwana nawa kenan? Azumin wata 30, ai kwana 30. Jama'a an fahimta da kyau? Kayi 3 amma me an baka ya suna shi 10, kowanne goma goma, kaga wata ɗaya kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna laka bi kulli hasanatin ashra amsalha, lalle kana da ainihin ga yin azumin kowane kwana 3 din, ko kwana 3 a kowace wata din, kana da ainihin kowane rana ɗaya kana da 10 kwatankwacin sa. Ma'ana kwana 3 din kana da 30 kenan. Kamar da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya zo da kyakkyawan aiki ɗaya za a ba shi 10 kwatankwacin sa. In ka ba da naira 1 a ninka shi 10, in ka ba da naira 100 a ninka shi 10, in ka ba da kaza, kowanne haka abin yake.
Jama'a, an fahimta da kyau, duk kyakkyawan aiki in ka yi da kyakkyawan niyyanka sai a ninka maka shi 10. Jama'a, an fahimta da kyau, kaga kenan da wanda ya ba da ₦1 ba zai daidai da wanda ya ba da ₦2 ba, da wanda ya ba da 1,000 ba zai daidai da wanda ya ba da 3,000 ba. Kowanne ana ninkawa ne, kowanne za a ninka ne. Idan za a ninka mai ₦1, ai za a ninka mai ₦2. To kwatanta wanda ya ba da ₦100, shi nawa za a ninka masa? Kwatanta wanda ya ba da 1,000, nawa za a ninka masa? Kwatanta wanda ya ba da 10,000, nawa za a ninka masa? Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. To kaga kenan wannan yana buƙatar mu yawaita yawan ainihin ibadu da kuma yawan sadakoki da kuma yawan aikata ayyuka ta alheri. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa fa inna laka bi kulli hasanatin ashra amsalha. Fa inna zalika, lalle wannan abin da aka baka labari din, aka baka bayanin su din, siyamu dahr kullihi, yana daidai da azumin shekara ɗaya gaba ɗaya. An fahimta da kyau, yana daidai da azumin shekara gaba ɗaya, domin kowane wata za ka yi mai, za ka yi kwana 3, wata ɗaya kenan. To in ka ko duk watannin baki ɗaya in za ka yi har shekara, har a yi wata 12, ka samu azumin kwana ɗaya nawa? Shekara. Daidai ke da wanda bai taɓa hutawa ba. An fahimta da kyau, kowane wata uku kawai kake yi, amma za a baka ladan kamar ba ka taɓa hutawa a rana ɗaya ba. Kaga kenan sai wani musulunci, ban da musulunci babu addini da suka gabace mu, babu wani addini da ya samu irin wannan alfarma din, babu addini da ya samu irin wannan alfarma din sai addinin musulunci. Ainihin da haka ainihin sai mu kara gode wa Allah subhanahu wataala da ya mai da mu musulmi, musulmin ma waɗanda suka ainihin wato suke karyata Allah subhanahu wataala da bauta. Jama'a, kiyaye da kyau, da haka ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayani ga Abdullahi bin Amr. Abdullahi dan Amr yake cewa fashaddadtu fashuddida alayya. Duk wannan bayani da manzon Allah ya yi masa, ka yi azumin kwana 3 a kowane wata ne, in kai aka kowane wata za ka samu ladan, idan aka yi shekara za ka samu ladan azumin shekara ne ko? Zai ce fashaddadtu, sai na tsananta. A wata ruwaya sai ce ya ma'aikin Allah, azumin kwana 3 ta yi kaɗan. Sai manzo Allah ya ce to shi kenan, in dai ta yi kaɗan ka yi azumin Alhamis da Litinin. Ya ma'aikin Allah, Alhamis da Litinin ta yi kaɗan. Sai manzo Allah ce ka yi azumi yau gobe ka huta, ka yi azumi yau gobe ka huta. Sai ce nan ma ta yi kaɗan. To an bai da kyau, yau azumin Ramadan ma muna iya yi, ga azumin Alhamis da Litinin muna iya yi. To ga wani yana ganin azumin yau a yi yau gobe a huta, yau a yi gobe a huta, har iya rayuwarsa ta kare da ya ce ta masa kaɗan. Hutu rana ɗaya ba ce wannan azumi, sai ka ce abin da ba azumi za a yi ba, ya ce ta yi kaɗan. Jama'a bai da kyau, shi ne a nan wannan ruwa yake cewa fashaddatu, sai na tsananta wa tambaya, ina ganin ana son a bani dama na ci gaba da azumi kullum ta da babu hutu din. Fashuddida alayya, sai aka tsananta mun, ni na tsananta kuma saka me, sai aka tsananta mun. Kultu ya Rasulullah, ya ga yanda lamarin yake? Sai ce kultu, sai na ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni ajidu quwwatan, ya ma'aikin Allah, ni ina ji da ƙarfi, ina ji da ƙarfi, azumin kwana 3 kullum akwai wata kawai da an yi kwana 3 kawai shi za su cin abinci. Ya ma'aikin Allah, ina ji da ƙarfi, inni ajidu quwwa, ina ji da ƙarfi. Kana sai annabi ce da shi, tun da kana ji da ƙarfi, fasum siyama nabiyillahi Dawud alaihi salam. A wannan ruwaya sai manzo Allah ce shi to ka riƙa yin azumin annabi Dawud alaihi salam, azumin annabi Dawud. A cikin annabawa ma annabi Dawud ke wannan azumin. Sai manzo ta to kai azumin nabiyillahi Dawud alaihi salam, kai azumin annabin Allah Dawud alaihi salam, wala tazid alaihi, kada kai ƙari akan azumin sa, mana kai daidai wa daidai, kada ka kara akan azumin annabi Dawud da kada ka kara. Yayi azumin annabi Dawud yake? Yau ayi gobe a huta, yau in ayi gobe a huta, haka za ka yi, za ka riƙa yi, ka yi ka huta, ka yi ka huta, ka yi ka huta, haka za ka riƙa yi. Haka annabi Dawud alaihi salam yake yi, ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala tazid alaihi, kada ka yi ƙari akan azumin annabi Dawud din. Ma'ana kullum ka riƙa yi ƙari din shi ne mai kullum ana azumi ba hutu, shi ne ƙari.
Wala tazid alayhi. Qultu, sai ainihin wato Abdullahi dan Amr ce, sai na ce wa ma kana siyamu da nabiyillahi Dawud alayhi salam, yaya azumin annabi Dawud alayhi salam yake? Azumin annabin Allah annabi Dawuda yaya azumin sa yake? Kamar shi bai sani ba. An bayyana da kyau, yaya ya tafi annabi, yaya azumin annabin Allah Dawuda yake yi, ya yake yi? Kana sai annabi ce nisfad dahr, rabin shekara yake yi. Rabin shekara. Yaya ake nufi da rabin shekara? Yau ka yi ka huta, yau ka yi ka huta. Watan gaba yana da wata nawa? A shekara na wata nawa? 12 ko? Inda za ka yi azumi gaba ki babu ranar hutu, ka yi azumin wata nawa? 12. Ka yi azumin wata 12. To amma idan za ka yi yau ka gobe ka huta, ka yi yau gobe ka huta, za a samu rabin 12 kenan ko? Shi ne ai wata nawa? Shida. Shi ne azumin annabi Dawuda kenan, rabin wata yake, wata rabin shekara yake yi. An fata da kyau, shi ne annabi ta ce nisfar dahari, rabin shekara yake yi. Za ka rabin shekara ne za a ba shi ladan mai shekara kenan. Rabin shekara aka yi amma ladan mai shekara. Fakana Abdullahi ya kulu, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa Abdullahi wannan azumi, idan Alamis Litinin ta maka kadan, mun karanta wasu ruwayoyi, Alamis Litinin ya bai a duk sun zuwa cikin ruwaya, a wasu ruwayoyin idan Alamis Litinin kwana uku ta maka kadan, ka yi amfani da Alhamis da Litinin, sai ce ta masa kadan a wasu ruwayoyi kenan. Sai annabi ce ta ka yi azumin annabi Dawuda. An fahimta da kyau, azumin annabi Dawuda alaihi salam. Sai ainihin ya ce annabi sai ce da shi azumin annabi Dawuda alaihi salam shi ne ayyau gobe a huta, ayyau gobe a huta. Kai azumin wata 6 amma za a baka ladan shekara ɗaya. An fahimta da kyau, azumin wata 6 amma a baka ladan shekara ɗaya. Sai Abdullahi dan Amr sai ka ganin wannan azumin nan ma ya masa kadan. Sai annabi ya ce babu azumin da falalansa ta wuce azumin annabi Dawud. Babu azumin da falalan wannan azumin ya zarce mai azumin annabi Dawuda. Matakar azumi kake so kai mai falala, to idan ka kai kan azumin annabi Dawuda ka zo Sidratul Muntaha, ka zo matuƙa kuma ganin tukewa ƙarshe kenan, ba a karawa. An fahimta da kyau. To daga nan ne Abdullahi dan Amr sai ya doki wannan azumin annabi Dawuda din, tun da idan ya ce zai kara babu lada, to bari ya doki azumin annabi Dawuda din. Yana masaurayi sai yana ji da ƙarfi. To yanzu shekaru ta zo, ga tsufa, ga tsufa. A nan sai ke bada labari, sai ke cewa fakana, sai mai baki fakana Abdullahi ya kulu. A wannan ruwaya in ka karanta waye rawaito Abdullahi bin Amr bin al-As. Amma nan sai ƙarshe kuma ce, sai kuma ce ne fakana Abdullahi ya kulu. Wani Abdullahi kenan? Shi ne Abdullahi ne. Wannan a cikin malamai, a cikin luga ana kace al-iltifat, yana magana ne ga kamar kansa amma yana ambatar sunan kamar ba da shi ake ba. An fahimta da kyau. Fakana Abdullahi ya kulu, sai aka waye gari shi Abdullahi din da manzo Allah ya shiga wannan azumi din yana cewa ba'da ma kabira, bayan shekaru ta zo masa ya manyanta, ya kulu abin da yake cewa ya laitani kabiltu rukhsatan nabi sallallahu alaihi wasallam, kai tona da na so da na ɗauki rangwamin da manzon Allah ya ba da tun a farkon lokaci, kwana 3 a kowane wata ko Alhamis da Litinin, da na gane, da na ɗauki wannan rangwamin. Kaga kenan kar mu koma cikin tuka da muka yi a baya da muke cewa idan kana wani ibada a matsayin kana saurayi, ka yi ibadar daidai yadda mai karantar manzon Allah. Kada ka ce to ai ni ina ji da ƙarfi, kamar da muka yi bayani a wurin sallah, a wurin tashi, sai ka iska wani zai tashi da ƙarfi ko mun yi bayanin wannan. Sai muka ce manzon sai a dafa mai kasa sana'a tashi, sai wani ta shi sai iska duk da haka wani tashi da ƙarfi zai yi. Sai muka ce irin wannan kamar shekaru sai ta zo masa. Yanzu ga ainihin su Malam Usman, ga su irin su mai uwa da su baba namu da sauransu, da tijan da ke cikin mu, ga su ainihin Alhaji Musa da sauransu, ka ce da su su yi irin wani tashin matashi da yake yadda yake tashi, za su iya?
Eh?
Matasan ma yawanci ba sa.
Matasa ba kowa ba, wani ma gashi matashi matashi da ma tsoho tsoho ne, saboda ba su ya riga ya gama da shi. An fahimta da kyau. To irin wayannan wanda ke irin wannan tashi din, to ka bashi ne da shekara, ka kara masa shekara 30. Idan yana da shekara 20, kara masa 30, 50 kenan ko, ka ce yayi wannan tashi wanda yake yi. In ma ya yi maka wannan tashiwar, sai ya nuna maka bambancin tsakanin da da yanzu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Balantana ce ya yi 60 ko 70, wannan kuma ai in ya dafa kasan ma kafin ya miƙe, watakila sai liman ya kusa gama fatiha sannan zai gama miƙewa. An fahimta da kyau. To kaga kenan tun a farko sauƙi idan ta zo kai mai ka rungume ta. Inna hada dinu yusru, haka annabi ya ce, walan yushadda dinu ahadun illa galaba. Wannan addinin sauƙi ne da shi, addinin musulunci. Duk wanda ya sananta sai ta rinjaye shi. Ma'ana sauƙi aka kawo maka, addinin sauƙi ne. In ka ce bari ka sananta, sai a zo a kai lokacin da ba za ka iya. Jama'a mai da kyau, sai a zo a kai lokacin da ba za ka iya ba. Rashin iya wannan kuma a lokacin wanda rinka samu ka aya, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Tun farko aka baka la yukallifu Allahu ne. Tun farko aka bashi la yukallifu Allahu ne, ya ki karɓa. Wai sai yanzu da ya ba la yukallifu Allahu, ko ya kama ko ta kai da ce a garuratu tubihul mazurat, ai lalura ce. Lalura tun farko ka karɓe ta. Yanzu gashi Abdullahi dan Amr bin As ya ce ya laitani ka bi rukhsatan nabi sallallahu alaihi wasallam, kai tona ina ma da na karɓi rangwamen da manzon Allah ya yi tun a farko, lokacin da nake ji da ƙarfi ne tun a farko. Ma'ana lokacin kake yi raka a 11 sai aka raka a 11, lokacin kake yi raka ɗaya ko raka biyu sai ya kai. Ma'ana in a kansa aka sai da kai sai ya kai. Kada ka to ai mu za mu yi raka 100, sai ka rinka yi, sai shekara zo ba za ka yi raka biyu ba, ya za ka yi? Kaga akwai matsala. Da ka shi addini ana ainihin aje, wato duk wani ka kalli addinin musulunci babu wata doka ko ta wata ibada a cikin musulunci wanda za ka ce kai ba za ka iya ba. A bani ƙwaya ɗaya ibada tun da ainihin sallah, kalmar shahada har zuwa aikin haji, rukunai guda biyar din, ko kuma rukunan imani, ko kuma ihsani, ko wani abu da cikin addinin musulunci, kace da ni ƙwaya ɗaya wanda kai ba za ka iya yi ba saboda sananinsa. Akwai wanda zai babu guda ƙwaya ɗaya? Babu. Sai dai ba za a yi ba, sai dai ba za a yi ba. Duba an mata babu wanda ba za ka iya yi ba. Sallan aka ce man Aisha ta ce manzon Allah raka'a 10 kai ke yi, raka'a 11 yake a cikin Ramadan ko a wajen Ramadan. Amma wasu ruwaya manzon Allah ya rawa raka'a nawa? Tara. Mun karanta ko? Sai ruwayoyi sun tabbata manzon Allah ce wani lokacin manzon Allah ya tashi cikin dare raka'a ɗaya yake yi, dan ya koma ya kwanta. Raka'a ɗaya ya halatta. In kana cikin dare kawai kai kabara, kawai kai fatiha da kai kullu wala falaki nasu kawai kai kabara, kai sallama kawai ka koma ka kwanta. Kai sallah.
Wuturi ke.
Wutiri kenan.
Shi kaɗai.
Kwarai kuwa. An fahimta da kyau. Wani lokacin wata addinin musulunci da sauƙi. Hadisi ne ko ya inganta. Addinin musulunci da sauƙi. In ka sananta sai ka samu matsala. Kullum ka saba yin raka'a 11. Kullum ka saba yin raka'a 11. Wani lokacin sai ka tashi raka'a huɗu ma sai gagara. Ba wai ba rashin lafiya ba ne. Akwai lafiyan amma ka tashi da kasala. Kuma ba ka son nafilan ta tsere maka sai ka kai raka'a biyu ko sai ka kawo tere. Me yasa baka ci gaba da raka'a 11 ba? Kai kenan sai ya zanto musulunci ya baka mai dama kai raka'a biyu kai wutirinka, ko kuma kai raka'a huɗu kai wutiri wani kamar da muka saba, ko ya raka'a tara da tare da ainihin wutiri kenan, ko kai raka'a 11, wani ta kai raka'a 13. Abin da ya riƙa mai can jujuyawa, in ran da kake da kuzari ka yi 11, ran da baka da kuzari ka rage. Addinin musulunci sauƙi ne. Ran da baka ba za ka iya ba, yi bacin ka gare waye. Kaga addinin sauƙi ne. Kuma an fahimta da kyau. To kaga in gari ya waye, in kana da dama lokacin walaha sai kai walaha a madadinta. Idan kiyamun laili ta tsere maka, ka saba yi baka so ta tsere maka, kuma kana so ka mai da ita. To idan lokacin walaha ta yi, Sai ka yi raka 12 maimakon raka 11. Eh, kaga lokacin kiyamun lailin kan nan kai replace ta a lokacin walaha, a domin ga lokacin walaha ba wuce lokacin ya riga wuce da ya riga sallah asuba. Daga nan sai ka yi maimakon raka 11 ne, wannan ɗayan ka ce sai ka mata ɗaya, sai ta yi 12, ka samu walaha, ka samu kiyamun laili.
Allahu Akbar.
Kuma za ka samu wancan ladan.
Kwarai kuwa, ba ka ji abin da na faɗa ba kenan. Ka samu walaha, ka samu kiyamun laili.
Double.
Kwarai kuwa. Jama'a, an fahimta da kyau, addinin Musulunci da sauƙi. Za ka kullum in ka sananta sai ka samu matsala. In ka bi sauƙi ko sai ka ji shi kamar abin sauƙi ne. Jama'a, an fahimta da kyau, in ka bi sauƙi ka ga sauƙi, in ka bi tsanani kuma ka ga mai ka ga tsanani. Allah ya tsare mu. Za ka kaga kenan Abdullahi bin Amr bin al-As, gashi da ya zo ƙarshe ka cewa ya laitani kabiltu rukhsatan nabi sallallahu alaihi wasallam, kai tona ina mana na kabi rangwamin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana. Allah ya sa mu dace. Malaka fadlul ashr al awakhir min Ramadan. Mu karanta wannan riwaya din, in yaso sai mu tsaya kai ko saboda ga lokaci ya riga abin nan. Don riwaya ce ƙwaya ɗaya, yaso sai mu karanta ta, sai mu tsaya kanta. Fadlul ashr al awakhir min Ramadan, falalar goman ƙarshe na Ramadan. Fadlul ashr al awakhir, falalar goman ƙarshe min Ramadan, na watan Ramadan, wato goman ƙarshe na Ramadan. Fa fi sahihaini, riwaya ta zo daga ainihin a cikin Sahih Bukhari da Muslim, ana Aisha ta radiyallahu anha, daga ainihin Aisha, Allah ya kara mata yarda, kara ta ce kana Nabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi tsira abincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance, idan dakhala al-ashru, idan goman ta shigo, ana nufin goman ƙarshe kenan, goman ƙarshe idan ta shigo, shadda mi'zarahu, sai ya daure ainihin kwarjalinsa, ya daure ta da ƙarfi. Mi'zar ita ce ainihin wato kwarjalin gidan zani wanda ke daurewa, kamar yadda ainihin mahajjata suke zuwa su yi a daure ainihin gauto hannun, sannan kuma da kuma ainihin ya fa ainihin gwadon abin nan. An fahimta da kyau. To haka ainihin wato abin da take nufi, manzo Allah idan goma ƙarshe ta yi, manzo Allah yana zare dantse a wurin, yana tsanan, yana kuma ainihin wato zare dantse a wurin mai wurin ibada. Duk wanda ainihin aka ce goma ƙarshe ta zo, domin a cikin ta ka samu mai Lailatul Qadr. Akwai ruwaya take zuwa awwalu rahma ko wa wasatu maghfira wa akhiru itqu min an-nar, hadisi da'if. Wannan ce farkon salama ce, sake ta gafara ce, ƙarshe ta kuma yantarwa daga ainihin wuta. Ruwaya ba ta inganta ba, amma duk da haka malamai suna karanta ta, amma ba ta inganta ba. Abinda ake samu a cikin goman ƙarshe, goman ƙarshe ainihin ana samun Lailatul Qadar. To da haka goman ƙarshe idan ta shigo, manzo Allah saboda alheri da ke cikin goman ƙarshe din, in je Aisha ke cewa idza dakhala al-ashru, idan goman ƙarshe ta shigo, goman ƙarshen Ramadan, idan wannan goman ta shigo, shadda mi'zarahu, sai annabi ya kare zare dantse, wa ahya lailahu, ya raya daren nasa, wannan daren dan wannan Ramadan annabi yana raya ta ba da ita, wa aiqadha ahlahu, kuma ya tada matarsa, matarsa baki ɗaya sai tashe su a daren baki da shi ma sai wannan daren. Kaga kenan ashe ya halatta a cikin daren Ramadan, musamman ma ka ce goma ƙarshe ne, mata su ainihin zara dare dan tsaye su mana kiyamun laili. Idan gida za su yi su yi shari'a, in masallaci za su yi babu laifi, ya halatta su je. An fahimta da kyau. To wannan kaga kenan ashe kiyamun laili yana da asali da wajen Ramadan da kuma ainihin a cikin Ramadan, musamman ainihin cikin watan Ramadan. Tun a farkon watan Ramadan din, idan aka fice yau aka fara ganin wata, to ana so ka fara kiyamun laili, ana so har ƙarshe. Amma lokacin da za ka fara bayyana ainihin wato ana kaimi a wurin wato yin nafila da zarar dansi a wurin nafila da ya zanto kuma shi ne mai goma ƙarshe. Yawanci kuma a goma ƙarshe sai kai an fara kuma ainihin galabaita, maimakon lokacin da ya kamata fara zarar dantse na lokacin kuma yake kuma lokacin da kuma ake kuma ainihin sakaci. To an fahimta da kyau, idan wannan goman ta riga ta tsere maka, samun ta kuna da wahala, ba kowa ne zai iya dacewa da ita kuma ba. Wani ayyukan Ramadan, Allah kare ya san adadin waɗanda suka rasu a yau, wato tun daga Ramadan zuwa yau.
Daga yau kuma zuwa ainihin Ramadana din kuma nan da wata Ramadana mu ce wata 4 ko nan da wata 5 ko 6, Allah kare san waɗanda kula su kai wannan lokacin. Jama'a, an fahimta da kyau? Kai ke da wancan din Ramadana din na wata 10 din, idan ka yi sakaci a ciki kamin watan Ramadan ta zagayo ka je lahira, ka ke ka riga ka yi hasaran sakacin goman ƙarshe bayan. Daka idan lokaci ya riga ka samu dama a cikin ibada a wani lokaci, to kada ka yi sakaci da wannan lokacin, ka yi amfani da wannan dama. Jama'a, an fahimta da kyau? Allah ya sa mu dace. Wannan hadisi shi ma ainihin riwaya ce da ainihin Imam Bukhari da Muslim. A kansa kuma mu tsaya. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu ranar wata da rai lafiya, sai mu tashi kan fadlus sahur, falalan da ke cikin sahur, cin abinci na sahur kamin a tashi da ainihin azumin Ramadan ko kuma azumin nafila. Kuskure muka yi, Allah gafarta mana. Wannan muka dace da mu da kuma gida, Allah ya sanya mana a mizani. Assalamu alaikum.